Rahmanir Rahim. Ruwan dafa kai, kashi na 18. To babu kwatancen da zan yi miki ne kuwa. Don ba zan goyi baya ina ji ina gani ki je ki aikata abin da za ki so kina da nan sani ba. So nake ki bar maganan nan. Ki raba kanki da yarinyar nan. Idan biki sani ba, wannan Naomi ɗin na ji labarin ba ƙaramar tantiriyar yarinya ba ce mara mutunci. Duk gidan da ta je sai an kore ta saboda haɗa husuma. Muguwar 'yar yaudara ce, muguwar 'yar duniya ce. Na tabbata ita take zuga wannan ɗin Gloria take miki iskancin duk da ta ga dama. Tunda an ce aminan juna ne. Ni ma 'yar iskar kaina ce. Ta hayayyako. Idan suna yi suna cin bilis, to wallahi ba za su yi a kaina ba in ƙyale. Kawai ki binciko min duk inda take, duk inda ta koma ni ban ce ki raka ni ba. Don wallahi ba zan ƙyale su. Wai don Allah me za ki yi musu? Dan tana nema kuma ta kular da samun. Haba Farida, ya sa ki dinga abu kamar wata irinsu. So kike kenan ma su ga kina biye musu su ji daɗi? Duk ku zama abu guda ɗaya kenan? Su ga suna ta tunzura ki kina ƙara haukacewa kina biye musu? Ta fara magana cikin rarrashi. Don Allah ki rabu da su. Don duk haukansu da iskancinsu iyakarsu a waya ne. Wata shegiya ta isa ta ce za ta zo ta tako har gidanki ta ce za ta yi miki haka ne? Ki ban maganan nan. Idan kin ga an sake kiranki da lambar da baki sani ba kar ki ɗauka. Idan kuma kin ɗauka kin ji su ne kawai ki kashe shi kenan. Duk abin su ai sa daina dole. Samu dai har ta gaji da rarrashin Farida. Yau kwana wajen nawa ana abu guda ɗaya. Zance ya ƙi ƙarewa. Ba a taɓa cin mutunci na ba kamar yadda yaran nan suka min. Na ce ki yi haƙuri. Samu ta yi ƙwafa. Da ƙyar dai aka samu Farida ta bar zancen. Ganin abokiyar tata ta daina sauraron ta. Amma fa ta yi ƙudurin niyyar duk ranar da ta ga yarinyar nan sai ta bata mamaki. Hajiya, gashi, wancan mutumin ne ya ce in yi wa girman Allah da Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama in baki. Mai gadin shagon da ta fito ya miƙo mata. Kati ne irin complimentary card ɗin nan. Waye shi? Wancan mai shaddar ruwan ƙasa. Ya mata nuni da wani mutum a jikin mota. Ko da ta kalle shi mayan nan ne dai ta gani. Hakan ne ya sa ta jan tsaki kamar ko da yaushe. Jahili kawai mahaukaci. Ta yi zancen kawai ta yi tafiyarta. Hajiya, ha ha. Mai gadin ya biyo ta kafin ya ƙaraso ta shige mota ta ja. Shi kuma mayan yana jingine a cikin motarsa. Yana kallon dukan abin da ke gudana. Yallaɓai, gashi wallahi ta ƙi karɓa. Ya ce tare da miƙa mishi. Ya karɓa ya sa a aljihu ya shiga mota. Take ya bar wajen. Duk abubuwan da take mishi bai taɓa sawa ransa ya ɓaci ba. Bare wai har ya ji zai haƙura da ita. Hasali ma a kullum soyayya ta ƙara ƙarfi take yi a cikin zuciyarsa. Shi yasa ya gwammace ya dinga jurewa duk wani wulaƙanci nata. A nashi tunanin wata ran za ta saurare shi har ta so shi ita ma. Yusuf da Abu dai kullum sabon su ƙara gaba yake yi. Duk da dai Abu na kaffa kaffa. A kullum tsoronta kada Farida ta iske ta tana magana da mijinta. Don idan yana gida har zama suke su ɗan taɓa hira. Don a halin da ake ciki ya san labarin garinsu, gidansu, iyayenta da abin da ba a rasa ba. Malam kuma yana nan yana zuwa suna ta karatu. Abin dai gwanin ban sha'awa. A irin saƙonnin da ya saba tura mata kowane dare, yau ya yi shahada har da su I love you. Don yana ganin lokaci ya yi da zai fito mata da ƙudurinsa game da ita, ƙararara, babu ɓoye-ɓoye. Ya isa haka ɓoye-ɓoyen, don da dai shi mai gida ne, ba wai tsoron kowa yake ba. Ko da Abu ta ga saƙon sai da zuciyarta ta bata wani daram. Don ta daɗe tana shan jinin jikinta akan hakan. Amma kuma ba ta so ta tabbatar, ita ya za ta yi yanzu kenan. Mamaki ne ya hana ki turo min amsa ko kin yi bacci ne. Ya sake tura mata da wani saƙon. To ya za a yi ma ya ce wai yana sona? Wani wani irin so ne? Yusuf ya fi ƙarfi na ai, nesa ba kusa ba. Ko shi ya sa kenan duk wanda ya zo neman aure na sai ya kore shi. Ashe yana da nashi ƙudurin? Ya ilahi. Wayyo baban Abin, me yasa ya fara sona? Alhalin ya san ba zan taɓa son shi ba. Ni a halin yanzu ma ban san me nake ji game da kai ba.
Ni da ban taɓa soyayya ba, bare na san na fara son ka ne ni ma, ko akasin haka? Kuma ma ni duk ba wannan ba ma, a bar zancen ina son ka ko ban son ka. Ta yaya ma zan iya zaman kishi ni da Farida? Anti Farida fa, idan aka cire masifarta da baƙin halinta, mace ce iya mace. Dan ni dai rabon da na ga mace mai kyau haka har na manta. In dai ba yana da wata manufa ba kuma a kan shi, me zai yi da ni ni kam? Me matarsa ta rasa da ni zan iya bashi? Wasu hawaye ne masu zafi suka fara zubo mata. Don haƙiƙa tana cikin tsaka mai wuya. Wani wani irin abu ne? Ya za a yi tana yar aikin gida mai gida ya ce yana son ta? Me mutane za su dinga tunani a kanta kenan? Ta ci amana? Daga zuwa aiki ta ƙwace mijin matar gida? Labari da take ji kenan yau kanta zai faɗo? Gaskiya ba za ta iya ba. Gwara ma idan barin gidan ne ta yi. Ganin shirin ne ya yi yawa, ya sa Yusuf ɗan shiga damuwa. Amma shi ma dama ya san dole za a yi haka. Don abu ne da bata zata ba. Kasa nutsuwa ya yi gaba ɗaya. Dole ya sauke kan Farida da ke saman ƙirjinsa. Tana ta munshari har da yawun bacci. Ya fita falon sama don kiran Abu. Sai da ya kira sau uku tana tsinkewa, a na huɗun ta ɗauka. Yana jin muryarta ya san sana'ar tata take yi ta kuka. Don Allah ki haƙuri Zainab. Na san abin nan ya zo miki a bazata. Amma wallahi da gaske nake. Tsakanina da Allah nake son ki. Ki kasance matata. Wallahi ban faɗa miki abin nan ba don in ɓata miki rai. Ta sake fashewa da sabon kuka, wanda har sai da ta ɗan rufe bakinta don ma kar ta tashi Amin. Ya Allah, ki haƙuri ki daina kukan nan, kin san ba na so. Yana damuna. Ki faɗa min abin da zai sa na ji daɗi, kin ji Zainab? Ya faɗa a marairaice. Da ƙyar ta iya haɗiye kukan ta fara magana. Na gode da kulawarka da soyayyar da ka ce kana min, amma ba zan iya auren ka ba Baban Amin. Kafin ya yi magana ta kashe wayar gaba ɗaya. Kiran duniyan nan ta kashe wayar. Haka dole ya haƙura ya koma ɗaki ya kwanta cike da damuwa. Yana ta fatan Allah ya sa dai ta aminta da shi. Don shi yanzu idan ta ce ba za ta aure shi ba to bai san ya zai yi ba. Tabbas ya riga ya gama macewa da santa. Hakika zai shiga wani hali idan har ta ce za ta bar shi. A ɓangaren ta kuwa kukanta ta ci gaba da yi mai ƙunshe da dalilai iri-iri. Ganin dai baccin ba zai yiwu ba, tana cikin tsananin damuwa, dole ta tashi ta shiga ta yi alwala. Ta zo ta fara salloli tare da roƙon Allah ya kawo mata mafita. Don ta san wannan wata masifa ce take shirin shiga. Kwana biyu da yin hakan tana kicin da safe. Ta gama haɗa wa Farida breakfast ta ci ta fita. Tana cikin haɗa mishi nashi ya shigo. Don gaba ɗaya ta bi ta daina sakewa idan yana waje. Kuma kamar wasan ɓuya ma take yi da shi. Daga ta ji shi za ta gudu ɗaki, ba ta so su haɗu sam. Baki bani amsa ba fa. Ya watso mata tambayar bayan ya amsa gaisuwarta. Ta yi shiru tana ci gaba da abin da take. Wallahi Zainab da gaske nake, ba wai yaudarar ki zan ba. Na rantse da Allah ina son ki. Ina mutuwar son ki. Ni kaina ban sanya aka yi ba. Idan kika ƙi ni ban sanya zan yi ba Zainab. Zainab, kin san me ake kira da jarabar su? Zainab, kin san menene ƙaddarar su? Ya ce cikin muryar tausayi. Share ido ta fara yi sakamakon hawayen da ke zubo mata. Zainab, ki daure ki ce wani abu. Don Allah ki ce wani abu mai daɗi, don Allah. Kin san me nake ji a zuciyata Zainab? Hakika ya bata tausayi matuƙa. Amma abin da yake buƙata a tattare da ita ne ba zai taɓa samuwa ba fa. Don Allah don Annabi ka yi haƙuri da zancen sannan. Ka bar ni a matsayina. Allah zai kawo min daidai da ni. Amma kai kanka ka sani Baban Amin ka fi ƙarfina ta ko'ina. Kar ka dinga manta fa ni mai aikinka ce kai da matarka da kuma ɗanku. Da wace fuskar zan kalli mutanen duniya musamman iyayena? Sun turo ni aiki na ƙwace wa matar gida miji? Kai, a gaskiya ba zan iya ba. Ba zan iya ba, ka yi haƙuri. Ta dinga Nana ta ƙarshen kalmar ka yi haƙuri, tana girgiza kai. Sai shi ma ya kama kai. Don Allah ki daina wannan zancen. Ki daina zancen mutane. Ko ka yi abu a duniyan nan ko ba ka yi ba dole akwai masu magana. In dai kina so na, so nake ki janye zancen mutane a nan, kin ji?
Wallahi ba ni da niyyar yaudarar ki, Zainab.
To antun kuma fa, ko kana mantawa da ita ne, kuma daina son ta kai haka da zaka ce ni kake so?
Ta ƙara shi zancen nata cikin kuka. Ya salam, ki bar duk waɗannan zantuka. Haba Zainab, ita fa zuciya ba ta da ƙashi. Farida matata ce, ina son ta ita ma. Ke ma kuma Allah ya ɗora min son ki. Ya kike so in yi? Ki taimake ni ki aminta da ni don Allah don Annabi. Ya sake cewa kamar wani mai shirin yin kuka. Gaskiya so san bai yi ba. Girkin da take ta kashe ta yi serving ɗin shi kamar yadda ta saba. Duk inda ta yana binta da kallo. Tebul ta kai mishi ta ajiye. Yana ta jiran ansa ya ji me za ta ce. Ai kuwa tana ajiye mai ruwan ta juya da sauri za ta shige ɗaki ya sha gabanta. Gabanta sai da ya tsinke ya faɗi. Don kawai ganin shi ta yi. Tabbas ta tsorata ainan. Ya kuma lura da hakan. Haba Zainab. Sai haɗa ki nake da Allah ki ce min wani abu amma kin ƙi. Yanzu ke ba kya son abin da zai faranta min rai? Ɗagowa ta yi dai mishi wani irin kallo. Ganin ya kakkafe ta da ido ne ya sa ta saurin kau da nata idon. Ko da yake ma dai, shi kenan, je ki kawai. Ya yi maganar bayan ya matsa ya ba ta hanya. Da kin san irin nauyin soyayya da ke zuciyata, da biki tsaya yi min haka ba wallahi. Fashewa da kuka ta yi wannan karan har da sauti. Lallai ya zama dole ta bar gidan nan, don ba zai taɓa yiwuwa ta zo ta jawo kanta masifa da bala'i ba wanda suka fi ƙarfinta. Allah ya baki haƙuri. Ya faɗa tare da nufar tebul ɗin.
Ina ganin gwara kawai in tafi. Don zan yi baƙin ciki idan na kasance sanadiyar samun matsala tsakaninka da ma.
Haba Zainab. Ya yi saurin katse ta, cike da damuwa ƙarara a fuskarsa. Wani wani irin zance ne? Ki daina zancen tafiyan nan mana. Haba ke kuwa. Ki je ki yi tunani mai kyau, kin ji? Tabbas ya zama dole ya sa mata ido tunda har tana zancen tafiya. Za ta iya guduwa a halin da ake ciki. Daɗin da ma dai ai bata san hanya ba. Kuma da ran shi da lafiya yana gidan nan. Ba zai bar ta ta tafi ba har sai ta ba shi amsarsa. So yake kawai ta aminta da shi. Ƙarasawa ɗaki ta yi ta ci gaba da kukanta tana roƙon Allah ya kawo mata mafita don komai baya yi mata daɗi. Farida tana ofis tana mita cike da takaici da baƙin ciki. Samu ta shigo ta iske ta. Me kuma ya faru? Nan ta kwashe duk yadda suka yi da Yusuf a waya yanzu. Ta faɗa mata na cewar Ami ya fara magana, kuma wai sunan mai aiki ya fara faɗa shine abin baƙin cikinta. Dariya Samu ta ƙyalƙyale da ita. To ke me abin jin haushi tsakani da Allah? Yaron nan fa da ake zance tun yana jariri daban shi da ke. To me kuma dan ya fara faɗar sunan uwar shi ta biyu? Ke ma dai kina da abin mamaki. Ai yaro yana fara magana ne da faɗar abin da ya fi ji da kuma waɗanda suke tare da shi a koda yaushe. Samun ta yi magana tare da neman waje ta zauna. Kin gane? Ni baƙin ciki na shine yaron nan ba ma sunan babansa ya fara faɗa ba. Ni dama ba a ta ne, ban ce ni ba. Ko wani abu mai mahimmanci Samu ai ya faɗa, amma sunan mai aiki? Ta ce cike da ƙulewa da tsantsar baƙin ciki. To wai da zaki ishe ni ita ba mutum ba ce? Kuma dai na ga ke kika ɗaura gamar shi gaba ɗaya, karanka ta kaf kika ɗanƙa mata. Kamar fa bata shi kika yi. To what do you expect dama? Haba Hajiya, a kawai ki rungumi ƙaddara ki zuba wa sarautar Allah ido. Tunda ke ce sanadin faruwar komai. Haka Farida ta yi ta mita, Samu na kallon ta don jin ta kawai take yi. Saboda idan ta fara mita za ta yi ta zance ne, har sai mutum ya gaji ya ƙyale ta. Ina fatan dai bata ƙara kiran ki ba ko? Samu ta katse ta don dai a bar wancan zancen. Ba ta sake kira ba, 'yar iska mara mutunci. Yawa haka nake son ji. Ki manta da ita da lamuranta don Allah. Ki saka a ranki ma kamar baki santa ba. Ko wata mai sunanta ma ki manta kin taɓa sani. Ko ba manta da lamarinta ba. Wato dan baki aka yi wa ba shi yasa zaki dinga zaƙewa akan sai na manta? To na ƙi na manta ɗin. Ai duk ranar da ta kuskura na haɗu da ita sai ta gane kuranta wallahi. Sai na koya mata hankali, ina nan akan bakana. Maganar take da masifa, kuma za ka rantse da cewar a fili take yin ta, nan kuwa a cikin ranta ne. Bayan ta gama da ofis ta kamo hanya ta zo wucewa ta unguwarsu, wata ƙawarta da suka ɗan kwana biyu ba su haɗu ba. Dama kun san ita ba sai ta tambayi fita ba. Duk sanda ta fito aiki sai kuma an ganta.
Don duk inda ta ga dama zuwa take har ta kai dare sosai. Yusuf ya yi faɗan har ya gaji, tunda dai bai isa ba. Tana ƙarasawa kuwa ta kira ta a waya ta ce tana nan. Ta faka ta shiga. Ki yi maza maza ki ƙaraso gidan Ben, yanzu na ga wannan banzar. Wace ce? What are you talking about? Gloria ta katse ta. Wadda take wahalar miki da masoyi, wannan ƙazamar mana. Farida wai? Gloria ta ce tare da zabara a kan katifarta. Eh mana, ki yi sauri kar ta tafi, ki zo mu ci ubanta a loko, this is an opportunity. Ai Gloria bata tsaya wata wata ba ta hayo a daidaita sahu. Kafin ku ce meye wannan ta ƙaraso. Dama babu wani gosulo a hanya. Dama gidan saurayin Naomi ne na yanzu kuma baya nan ya ɗan fita. Shiga suka yi suka ɗan karo ƙofar. Suna ta leƙen jiran fitowarta jikinsu har tsima yake yi. Za su yi mata rashin mutunci. Dan daɗin da Gloria take ji a wannan lokacin ba zai misaltu ba. Don wannan wata dama ce ta samu. Tun tana musu aiki ta so koya wa Farida hankali, amma saboda Yusuf ta dinga raga mata. Ai kuwa babu daɗewa sai ga Farida ta fito ana ta dariya, ita da ƙawarta. Da alamun dai hira ta yi daɗi. Dalla jibe ta, banza big fool. Gloria ta ce tare da jin wani mugun haushinta. Mu bari sai ta ɗan yi gaba tukunna. Kin ga nan da ɗan mutane a wajen. A can kuwa, Naomi ta yi nuni da wata kwana. Babu kowa. Gaba suka fara yi suna ɗan kara fuska, wai saboda kar ta gansu. Suka je kwana suna jiran isowarta. Duk sun tsinko bulala irin reshen nan na bishiya ɗanye masu zafi. Ai kuwa ba a daɗe ba sai ga ta ta shawo kwana. Wani mungureren ƙaton dutse Naomi ta ɗauka ta jefi glass ɗin motar ta da shi. A take kuwa ya daddare ya tsage. Birki ta taka da sauri a tsorace, bayan ta kare fuskarta da hannu da sai ya shigar mata ido. A zatanta ma ko 'yan fashi ne, ganin ta ci birki ne ya sa su nufar motar gadan-gadan riƙe da bulalansu. Ai Farida bata gama nutsuwa ba bare ta gane me yake shirin faruwa, dan ta riga ta kai ƙololuwa wajen tsorata. Naomi ta buɗe ƙofar ta jawo ta ta yadda ita a ƙasa. Ai na gaya miki, ido na idonki sai na ci ubanki. Ko kin zata wasa nake miki oho? Har ni zaki zaga? Din kin ga a waya ne? To yanzu ki zage ni ido da ido idan kin cika mara kunya mahaukaciyar banza. Gloria ta ce bayan ta tsula mata ɗaya. Take ta fara sosa jiki saboda ta shige ta. Neman bakin magana ma ta yi ta rasa, don ganin komai take yi kamar a mafarki. Ai ta raina mu ne da yawa. Ta zata duk kuri muke mata? Kin zata kin fi kowa a duniya? Ai na ji dukkan labarin ki mara mutunci. Yau da mu da ke sai a ga wanda ya isa. Shegiya, sai mun yi maganin ki mara kunya. Naomi ce take wannan zancen. Ku yi haƙuri don Allah. Shi ne kawai abin da take ta iya faɗa. Ai injinta suka yi gaba ɗaya. Suka shiga tsula mata bulala ta ko'ina babu ji ba gani. Wannan ta Yusuf ce innocent soul. Cewar Gloria bayan ta mata kamar guda 20. Saura taki. Har da tawa ma, tunda har ta zage mu ai. Naomi ta ƙara da cewa. Suka ci gaba tare da dukan nata, dukan da suke ta ko'ina babu ƙaƙƙautawa. Ihu Farida take tana ba su haƙuri. Ƙara mata wannan ba ta da mutunci. Cewar Gloria. Don Allah ku yi haƙuri kar ku kashe ni. Shegiya dama kin iya bada haƙuri? Wa haƙuri take badawa? Yau ina bakin rashin mutunci 'yan rainin hankali? Gloria ta ce bayan ta tsinke ta da wani mari. Ana cikin wannan yanayin sai ga wasu samari sun shawo kwana. Subhanallahi, me yake faruwa? Suka nufo wajen a sukwane. Jin Farida na ta ihu tana cewa a taimaka mata za a kashe ta. Muryarta har ta fara dashewa. Mu gudu, rankwashin ƙarshe ko ba komai kin ji jiki ai. Cewar Naomi. Bayan ta aika mata da wani mugun rankwashi irin mai zafin nan. Take kanta ya fara juyawa yana amsawa. Ai kafin su iske su su kuma sun rintuma a waje. Da ƙyar ta iya miƙewa. Duk ta sha ƙasa ta sha birgima ta yi fitutuk. Fuskarta duk ta yi ja, jikinta duk ya yi ruɗu-ruɗu. Abinka da farar mace. Tambayar ta samarin suka dinga yi akan me ya haɗa su me kuma ya faru. Amma ina, ta kasa cewa komai, sai tsananin kuka kawai take. Baiwar Allah, Za ki iya tuƙa kanki kuwa? Ko dai mu taimaka miki? Ɗaya daga cikinsu ya yi maganar. Ganin tana komai da ƙyar, amma Farida bata iya cewa komai ba. Kun riga kun san halinta. Ko godiya bata iya musu ba. Ta tayar da motarta da ƙyar. Gani ma ba yi take sosai ba. Saboda yadda gilas ɗin ya yi tatsa-tatsa, haka ta kama hanya suka bi ta da kallo kawai. Da ƙyar take tuƙin saboda tsananin azabar da take ji. Don ba ƙarya jikinta ya gaya mata da duka ta da ku aina. Ko da yake ma, to ita tunda take a rayuwarta waye ya taɓa mata irin wannan dukan? Wani matsanancin kuka ta fashe da shi a fili, don ta ma rasa me ke mata daɗi. Wannan wani irin cin mutunci ne haka da tsantsan raini? Yara su sa ta a loko su yi mata shegen duka? Kamar sun samu samfur? Shi kenan haka za su ci bilis kenan? Hakika bata taɓa zaton tantirancin da Samu take faɗa sun kai ya kai haka ba. Ai kuwa ta rantse ba za ta ƙyale su ba sai ta sa 'yan sanda sun kama su. Sai sun kama 'yan iskan sun rufe, rufewa kuwa ta har abada. Saura kaɗan ta ƙarasa gida kawai ta ci birki. Duk da da ƙyar take iya tuƙin, don ba ma sosai take ganin gabanta ba, sakamakon tsagewar da gilashin gaban motar. Tunani kawai take yi ko dai ta wuce gida ne kawai, wato gidan iyayenta. Don yanzu idan ta koma Yusuf ya ganta a haka, sa ta zai yi a gaba da tambayoyi kamar ɗan jarida. Abokan labari, to, me zan ce ne? Amma dai abin akwai raini. Duk abin da Farida take yi dai ban so wannan cin mutuncin da su Gloria take ko suka yi mata ba. Amma dai ba komai, kuma fa hakan ba shi zai sa ta nutsu ta canja hali ba. Allah ya kyauta. Ku dakace mu zuwan kashi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Kar a manta a danna like a kuma yi sharing zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki. Fatan alkhairi a gare ku a kullum a koda yaushe. Abokiyar labari taku ce.